Gwamnonin jihohin Arewa 19 sun shirya taron gaggawa a Kaduna ranar 29 ga watan Nuwamba domin tattauna tsanantar matsalar tsaro a yankin. Taron zai mayar da hankali ne a kan inganta haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da musayar bayanan sirri tsakaninsu domin samun nasara a yaƙi da ta'addanci a yankin. A wani labari kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar cafke wasu da ake zargi da aikata ta'addanci a jihar. Wannan ya biyo bayan wani samame da rundunar 'yan sandan ta gudanar, inda ta yi nasarar kama wasu da ake zargi da gudanar da ayyukan ta'addanci daban-daban da suka haɗa da ƙwace, fashi da makami da fyaɗe da sauransu. A jiya Talata ne aka gudanar da shirin Kallabi a Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, wanda gidan rediyon DW da haɗin gwiwar Freedom Radio suka shirya. Taron ya karkata ne kan batun rayuwar mata a shafukan sada zumunta, inda manyan baƙi daga fannoni daban-daban suka halarci wurin don tattaunawa da musayar ra'ayoyi akan wannan batu. An gabatar da bayanai masu ma'ana game da yadda mata ke amfani da social media da kuma ƙalubalen da suke fuskanta a wannan fanni. Babban Kotun Jihar Oyo da ke Ibadan, babban birnin jihar, ta yanke hukuncin kisa ga mutane biyar da ta samu da laifin kashe wani direban taxi. Kotun dai ta samu mutanen ne da laifin kashe direban mai suna Akeem Shittu a lokacin wani mummunan rikici a shekarar 2024. A ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-0 a wasan cin kofin zakarun nahiyar Turai da ya gudana a filin wasa na Stamford Bridge a daren Laraba. Ƙarshen labaran kenan, ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.